Cikin wannan bidiyo mu yi magana akan attack ɗin da ya kasance an kai a filin jirgin sama na Yamai da ke cikin ƙasar Nijar. Abin mamaki, abin ya faru ne a lokacin da ƙasashen AES suke murnar fita ta shekara 2 yanzu kenan daga ƙungiyar da ake ce masu yawo, ƙungiyar da sun jima ne a cikinta, ƙungiyar da sun nuna cewa babu wani ci gaba da su suke samu ta dalilin ta illa koma baya. A lokacin sai kasance a cikin wannan daren zuwa 12 na dare kenan lokacin Nijar aka kai wannan hari a filin jirgin sama na Yamai da ke cikin Nijar. Mutane da yawa sun shaida cewa abin wuta ce aka buɗa ta musamman, ba ƙananan makamai ba ne aka yi amfani da su. Sannan akwai wasu labarai da suke yawo inda ake cewa an yi amfani da ma drone, jirage mara matuƙa kenan. A taƙaice, wannan attack ya kasance ne an tsara shi da kyau, ya kasance ne an yi amfani da fasahar zamani domin ganin cewa an kai shi. Abin mamaki na biyu, akwai labarin da ya sha yawo a kwanakin baya inda ake cewa uranium na ƙasar Nijar an ɗauko shi ne daga inda ake haƙo shi, an shigo da shi Yamai filin jirgin sama, ana so ne a saida shi zuwa kasuwar duniya, zuwa ga ƙasashe waɗanda suka yi niyyar saye, waɗanda za su saye shi ne da ƙimar shi, ba kamar irin yadda ake saida ma Faransa shi ba shekara da shekaru. To a wannan lokaci akwai wasu kuma waɗanda suke ɓata sunan ƙasar Nijar, 'yan ƙasar Nijar ne amma suna wasu wurare, wasu suna Nijar, ƙoƙarinsu shine su ɓata sunan wannan gwamnati. Sai suke cewa ai yanzu duk wasu wurare masu mahimmanci waɗanda ake ba su tsaro a cikin Nijar, Nijar ya kasance ta kori masu ba su tsaro, ma'ana mutanen Faransa kenan da wasu mutane can waɗanda suna tunanin su ne suke ba waɗannan wurare tsaro. Sai suke cewa yanzu ai kowane wuri ma na Nijar zai iya kasancewa an kai attack a cikin shi. Sai ko gashi mun gani an kai attack a filin jirgin sama da ke cikin Yamai a cikin ƙasar Nijar. Abin da nake so ku gane a nan shine wannan attack an kai shi ne a daidai lokacin da ake cewa uranium yana nan a wannan wurin. Ban sani ba idan kun hango abin da nake hangowa. Da a ce an kuskura jami'an tsaronmu Allah bai ba su iko ba suka yi nasarar daƙile wannan attack har ya kasance suka kori waɗanda suka kawo wannan hari har suka kashe wasu daga cikinsu, aka kama na kamawa. Da a ce Allah bai ba su nasara ba har ya kasance sun kai ga wannan uranium suka taɓe shi, da yau wani zance ne ake amma ba wannan ba. Wai kun san irin haɗarin da uranium yake ɗauke da shi? Da a ce sun yi nasarar halba mishi ko da bindiga ko wani bom da zai iya tashi a wannan wurin da yake, da babbar barna ce za a yi a cikin Yamai. Waɗanda ma suke wannan yankin ba a ma maganar su, ina ma a ce wannan abin ya faru. Tabbas ne abin zai kasance ya zo da wata fuska ta muni sosai. To sai dai Allah bai ba su iko akan wannan ba. Sannan ko da uranium ɗin ya fashe an taɓe shi, radiyo ɗin da yake tattare da shi zai yaɗu ne a cikin ƙasar Nijar. A taƙaice nan sai mu ce Allah ya tsamo mu ne daga wani rami da aka so a jefa mu a cikin shi. Dama a koda yaushe muna cewa Allah ne yake kare mu ba kowa ba. Ko da yau duniya za su haɗu ne su ƙulla baki, su ƙulla kai, su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewa sun yaƙe mu, idan Allah bai nufa ba, idan Allah ya ce babu abin da zai same mu, to su sani babu abin da za su iya yi muna. Mu mun dogara da cewa Allah ne ke komai, duk abin da ya same mu Allah ne, abin da bai same mu ba ma shi ma Allah ne. Ya kamata mu fito mu yi godiya sosai bisa ga wannan lamarin da ya faru, kasancewar Allah ya tsamo mu ne daga cikin wannan ramin da aka so a jefa mu a cikin shi. Na san da cewa da yawa sun ɗauka cewa iya attack ne kawai da aka kawo sannan aka yi nasarar daƙile shi kawai. Alhali akwai abubuwan da ya kamata a ce mun hango waɗanda su ne objective ɗin da ya sa aka kai wannan attack. Abin mamaki, shugaban mu Adali Baba Tani kawai sai ya kai ziyara a cikin wannan wurin da ya kasance an kai attack, inda ya tafi domin ya nuna soutien ɗin shi, ya nuna goyon bayan shi zuwa ga jami'an tsaro, musamman ma al'ummar Yamai da ya kasance sun fito a wannan daren ba su kwana ba, domin su ma su nuna goyon bayan su, su nuna cewa suna nan, in za a kashe su a kashe su, in za a bar su za a bar su ne. Su ma ya kamata a ce an jinjina musu sosai. Baba Tani lokacin da ya fito, akwai wata huɗuba da ya kasance ya yi. A cikin jawabin da ya yi, akwai wurin da yake jan hankali bayan ya gama jinjina ma jami'an tsaro da ma al'umma, akwai wurin da yake tura wani sako zuwa ga masu ɗaukan nauyin wannan attack da ya kasance ana kai a cikin ƙasashenmu na AES, inda yake cewa, je cite: Mun jima muna sauraren haushin da Macron, Alassane Ouattara, Patrice Talon ke yi, saboda haka su ma su shirya domin sauraren mu yanzu. Ƙarshen saƙon da ya tura. A nan shin wani saƙo ne Baba Tiani yake ƙoƙarin isarwa a cikin watan huɗubar da ya yi? Shin yana nufin yanzu Nijar ita ma za ta mayar da martani ne, ko kuma Nijar za ta ɗauki wani mataki ne, ko kuma akwai abin da yake nufi a cikin wannan message? Idan har kun gane wani abu ne yake nufi, ku rubuta mana shi a ƙasa saboda gabaki ɗayan mu mu amfana. Abin da za mu ce a nan shine Allah ya ci gaba da kare ƙasar mu da ma al'ummar mu gabaki ɗayanta, duk wani abu da wani mugu ya
To masu sauraro, sannu mu da haƙurin sauraron wannan labari a cikin wannan YouTube ta mai albarka. Sai dai mai sauraro, idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka bayyana mana ra'ayinka a comment section, sannan ka bayyana mana wace kalar addu'a za ka iya wa abin da yake faruwa a ƙasar Nijar. Sannan kuma kada ka manta da danna alamar liking akan bidiyon, domin ta haka ne zai iya sa mu kawo maka wasu bidiyoyin nan gaba ba tare da jimawa ba. Danna subscribing, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu iya ci gaba da kawo maka sababbin labaran namu a cikin wannan YouTube ta mai albarka. Mun gode.